One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu a dokar da za ta wajabta yin gwaji kafin aure, abin da ke nufin cewa dole ne daga yanzu duk wanda ke shirin aure sai ya yi gwaji. Wata sanarwa da kakakin gwamnatin jihar ta Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce ya zama wajibi a yi wannan doka don rage yawan yaran da ake haifa da matsalolin rashin lafiya kamar cutar sikila, HIV da cutar hanta da ta hepatitis. Sanarwar ta ce wannan mataki ya yi daidai da kudurin gwamnatin jihar Kano inganta tare da samar da yanayi armashi a ɓangarorin kiwon lafiya da zumar rage ƙalubalen lafiya a jihar. Dokar ta wajabta gwaji na cutar HIV, hepatitis da rukunin jini na genotype kafin aure. Dokar ta kuma haramta wariya ko kuma tsangwamar da ake yi wa masu rayuwa da HIV, sikila da sauran matsaloli na rashin lafiya.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.